Miƙa wuya ga hukunce hukuncen Allah na shari'a. Waliza annal islam lillahi ta'ala nau'an, saboda haka aka ce mai musulunci a wurin Allah madaukakin sarki nau'i guda biyu ne. Al-awwal, na farko, islamu kauni, akwai miƙa wuya na kauni, wa huwa al-istislamu li hukmihi al-kauni, shine miƙa wuya daga hukuncin Allah wanda ke ta kauni. Wa hadha amun li kulli man fi samawati wal ard, wannan kuma ya game dukkan abin da ke cikin mai halittun sama da ƙasa, min mu'minin wa kafirin, na daga mu'mini da kafirai, ko barran wa fajiran, mai biyayya da kuma mai fajirci. La yumkinu li ahadin an yastakbir anhu, ba wani sai mai girma kai akan wannan. Allah ce walahu aslama man fi samawati wal ardi wa taw'an wa karhan ko wa ilayhi yurja'un. Kuma gare shi ne suke miƙa wuya mahalittun abin halittan sama da ƙasa, suna mashi da'a da kuma mai karhan da da'a ko kuma na dole dole za su mai da'a. Wa ilaihi yurja'un, kuma gare shi suke komawa. Kaga wannan komai da ake nufi shine me? Akwai na dole, akwai na da'a. Yanzu mu da muke yi yanzu muka zo masallaci, ka bar mutane wasu na kan suna neman kuɗi, kai kuma ka zo neman karatu, kana son me kenan? Kana da'a ga Allah kenan. Yanzu nan ka ga nan me a da'a kenan, ka zama cikin mu'mine kenan. Wanda kuma zama karhan shine kuma kafiri da sauran wasu abubuwa. Kafiri yanzu zai da'a dole, ba zai yi ma Allah ibada ba, ba zai karatun addini ba, amma dole je kashi. Wannan biyan buƙata na bahaya ya daga cikin me yin da'a na dole kenan. Dole ka je ka durƙusa, ka durƙusa, kuma Allah shi halice ka zaka durƙusa din. To saboda kan ka durƙusa ko dole ko kai me kai biyayya. An fahimci wannan? To wannan ya zama na karhan kenan. Itaciya Allah halicce ta gata nan, amma tana ta wari ta faɗi ta mai ta sujada, in ta faɗi ta mata sujada ne, yanzu ta yi mai na karhan kenan ita ma. An fahimta duk cewa su suna tasbih irin wanda Allah ya me ya abin ɗinsu, amma masu hankali ɗin su suke da matsala. A ce mutum na da ƙwaƙwalwa wani zai karanta ya gane gaskiya sai kuma kibi, wannan shi ake magana a kansa, fajiri ko kuma kafiri. Asani na biyu, al-islamu shar'i, miƙa wuya islamu shar'i, miƙa wuya na shari'a, wa huwa al-islamu ko li hukmillahi, shine miƙa wuya ga hukuncin Allah a shari'i na shari'a. Wa hadha khasun biman qama bi ta'atihi, wannan kuma ke banci wanda me yayi ma Allah da'a kawai. Wancan ya hada dukkan su gaba ɗaya, wannan kuma ya keɓance wanda ma Allah da'a minar rusul, daga manzani, wa atba'ihim, da kuma suke masu da'a bi ihsanin, suke bin su da mai gaskiya. Wa dalilu qaul qur'anu kathira, ya ce dalili akan qur'ani, dalili akan wannan a cikin qur'ani na da yawa. Minhu hadhihi al-aya, daga cikin su akwai wannan aya allati zakara hal muallif, wanda mai wallafa littafin ya ambata, shine me wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku miƙa wuya daga kuma da al'amuran ku zuwa ga Allah, kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi. An fahimci wannan jama'a? Na'am. Sai ce wa dalilu al-isti'anati qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kada muke bauta mawa kuma kai kada muke neman taimakon ka. Kaga da kawo me? Aka kawo maganar ibada, suna kawo maganar taimako. Kenan ka bauta ma Allah kana cikin yalwa, wancan hadisin kenan ko fassara maka wannan aya. Ka bauta ma Allah kana cikin yalwa, kana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, zai tana da kai lokacin kake cikin me bala'i. Saboda ka bauta ma Allah yayin da ya dace, in kuma bala'i ya zo sai ka zama kenan wa iyyaka nasta'in, shikenan kuma Allah ya taimake ka. An fahimci wannan? Amma mutum na shirka, wai kawai sai da Allah sai da kawai zo gashi bala'i kuma sai ce kuma wai iyyaka nasta'in, Allah zai biya mashi bukatun duniya kamar zai biya mu Fir'aun da sauransu, wai biya mu wasu daga ciki, in kuma ya ga dama ya mashi irin Fir'auna da sauransu. In Allah ya ga dama ya yi mashi bala'i, in kuma ya ga dama ya mai hukunci irin Fir'auna. Mun ji da Fir'auna a cikin fawaidin yanzu cewa lokacin da ya ki abin da Allah yake so, sai dai mutuwa zo ya ce ya miƙa wuya. Kaga miƙa wuya yanzu ya zama wani musulunci, amma kuma Allah bai karɓa ba. An fahimci wannan? Kai littafin akwai matuƙar kyau, wato usul salasa. Allahu akbar, Allah ya ji kan malam. Wai cewa fil hadith ko wa in ista'anta fasta'in billah, idan zaka nemi me taimako, ka nemi taimakon Allah. Allah ya ba mu iko neman taimakon Allah. Sai ce al isti'ana billahi wa hiya, ya ce neman tsari ko neman taimako ga Allah ita ce al isti'anatu ko al madmuna li kamali dhill min al abdi li rabbih. Yace akwai neman taimako wanda take ta tattara cikan kankan da kai ga gabawa zuwa ga Allah, wa tafwidil amri ilayhi, da kuma mai da al'amari zuwa ga Allah, ko wa i'tiqadu kifayatuhu, da kuma kudurta cewa Allah ya isa yayi maka abin da kake buƙata. Wa hadhihi la takunu illa lillahi ta'ala, wannan kuma ta kasancewa sai ga Allah shi kadai. Wa dalilu ha qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace iyyaka, Allah sai fasara iyyaka.
Ko da ke ce wa wajhul ikhtisas, ya ce fuska na keɓancewa, a keɓance Allah shi kira ke mashi waɗannan abubuwan guda biyu, an Allah ta'ala ko qadimal al-ma'mul iyyaka, ma'ana ka gabatar da shi Allah wanda ake mashi aikin. Yace qa'idatun lugatun allati nazala biha alquran, ya ce ƙa'ida ce ta lugha wanda Qur'ani ya sauka da shi.